Idan girma ya samu tsakaninka da Allah, kana ganin girman Allah saboda shi ne mai girman. Kai kawai so ake ka gani, ka ga girman, ba wai ka ba Allah girma ba, a'a, Allah da girmansa dama da isassa. Kai ake so ka ga girman Allah cikin komai, ka dinga girmama Allah a cikin duk abin da za ka yi, ka dinga ganin girman Allah. To wannan shine abu na farko da ake son mutum ya sa tsakaninsa da Allah. Abu na biyu, soyayyar Allah. Shi Allah da kake ganin girmansa ɗin nan kuma ya kamata ka so shi fiye da komai. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Zama kana son Allah. Annabi alaihi salatu salasu man kunna fi wajada bihinna halawatul iman an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Soyayya ka ga Allah ta yi ƙarfi, ta kafu, ta dasu, ta zauna, ya zama babu wani abu da kake so har zai iya kaiwa ka bauta masa saboda sansa da kake sai Allah. Babu wani abu da kake so wanda soyayyar nan za ta sa ka yi masa ruku'u, ka yi masa sujjada. Babu wani abu da kake so wanda soyayyar nan za ta kai ka ɗaga hannu ka gaya masa damuwa, ka gaya masa buƙatunka. Babu wani wanda kake so kamar Allah wanda za ka kwantar da kanka a gabansa, ka mai da kanka bawa a gurinsa sai Allah. To sannan abu na uku shine nuna kwaɗayi ga samun rahamar Allah. Duk abin da kake so, wanda kake kwaɗayi, kake ƙwalama, kake marmari, kake sha'awan ka samu, to na Allah ne. Ka neme shi ta hanyar da ta dace sai Allah ta'ala ya baka. Kuma ka aiwatar da abin da Allah ya baka wanda kake so ɗin nan, wanda kake kwaɗayi, kake marmari, kake sha'awa, kake ƙauna, ka neme shi ta hanyar da Allah ya shimfiɗa, kuma ka aiwatar da shi ta hanyar da Allah yake so. Saboda idan kwaɗayinka ya zama babu wani abu na kwaɗayi da ke ɗaukan hankalinka, babu wani abu mutum ko wata halitta da yake riƙe da wani abin da zai sa saboda shi ka rabu da Allah, don ka san komai na Allah ne, komai yana hannun Allah, komai Allah ke juya shi, kuma na Allah shine tabbas, na sauran mutane ba tabbas ba ne. To wannan zai sa kwaɗayin wani abu ba zai raba ka da Allah ba, so da ka san abin da kake kwaɗayin ma yana hannun Allah, kuma na Allah ne, kuma mallakin Allah ne, kuma Allah ke ba da shi. Wanda kaga an ba ma Allah ne ya ba shi, ko ta wace hanya ne. Sannan na huɗu shine tsoro. Ɗan adam yana son wani abu, yana tsoron wani abu. To abin da kake tsoro ɗin nan wanda zai sa ka har tsoron ya sa ka kai wani abu, ko tsoron nan ya sa ka ka bar wani abu, to ya zama tsoron nan naka tsoron Allah ne ya sa kai abu, ko tsoron Allah ne ya sa ka bar abu. Domin Allah shi yake da abin da za a ji tsoronsa, tun daga sunayensa da siffofinsa da ayyukansa da abubuwan da ya tanada. Daga nan zai nuna maka Allah ta'ala abin ƙauna ne, kuma Allah abin tsoro ne. Kuma ko daga irin sunayen Allah in ka duba, wasu sunayen na Allah in ka karanta zai ga sun baka tsoro, wasu sunayen na Allah in suka karanta sai ga sun baka girman Allah, wasu sunayen ka karanta sai su nuna maka ƙaunar Allah. To saboda haka waɗannan abubuwa guda huɗu su ake so su zama suna tare da kai kullum. Kullum ka motsa ya zama a cikin motsinka akwai ganin girman Allah. Kullum ka motsa ya zama a cikin motsinka akwai ƙaunar Allah. Ko sanda ka motsa a cikin motsinka akwai kwaɗayin samun rahamar Allah. Duk motsinka ya zama akwai tsoron azabar Allah. Idan waɗannan abubuwa guda huɗu suka zauna a ranka, suka zauna a zuciyarka, suka kafu, to su za su haifar maka da abubuwa guda shidan da za su zama guda 10. Allah ta'ala ɗin nan da kake son sa, kake girmama shi, kake kwaɗayin rahamarsa, kake tsoron azabarsa, to sai ka bauta masa dan shi, ma'ana ka bauta masa da ikhlasi, shine abu na ɗaya. Duk abin da za ka yi na yi ko abin da za ka yi na bari, ka yi dan shi kuma ka bari dan shi. Kada wani mutum ya burge ka har ka yi abu dan shi, kada wani abu ya burge ka ka bar abu dan shi. Ya zama Allah kake son ka burge da abin da kake yi, Allah kake son ka yi abu dan shi, Allah ya gani zuciyarka cewa shi take nufi, bakinka shi yake nufi, ayyukanka shi suke nufi. Wannan shine madarar ikhlasi. Ala lillahi dinul khalis, addinul khalis, wa ma umiru illa li abdullah mukhlisin lahu din, fa abduhu mukhlisan lahu din, lillahi dinul wasib, addinul wasib. Saboda haka tataccen addini, tsarkakakken addini, wankakken addini fes, wanda ba cuɗanya shi da riya da sum'atu da shirku ba, Wannan shine yake tabbata ga Allah.
TV3, tafarkin rayuwa.